Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Tare da fatan kowa yana lafiya. Kamar kullum dai ina kawo muku magungunan ƙarfin maza da ƙara ni'imomi na mata. To yau dai ina tafe da kawo muku dai wani shi ma sabon maganin wanda maza za su magance matsalolin da suke damunsu. Kamar alamomin da mutum zai ji ya fara tunanin ko mazakutan shi ya samu rauni. Abu na farko da mutum zai gane cewa ya samu rauni na mazakuta shine rashin miƙewa azzakari. Haka na faruwa ko da an yi tunanin jima'i ko kuma an samu haɗuwar jiki tare da mace. To shi wanda yake da wannan matsalar, da zarar ya sami ya taɓa mace haka, to zai ji gabaki ɗaya bai samu wani alama wanda zai tabbatar mashi da cewa yana da lafiya ba. Sannan kuma da saurin kwantarwa azzakari. Sau da dama mutum za ga in yana jima'i da matan shi, azzakarin shi yana saurin kwanciya. To wannan alama ce ta azzakarin mutum ya samu rauni. Rashin sha'awa. So tari ana samun wannan matsalar ta rashin sha'awa. Mutum ya ji kwata-kwata baya ƙaunar ma ya sadu da iyalin shi kwata-kwata, saboda sha'awar tashi ta gushe mishi gabaki ɗaya. Ba zai iya wani amfani da mace ba, sai ya mutum ka gan shi ga shi dai a fili kamar lafiyayye, amma ba shi da lafiya. Ko me mace za ta yi a gabansu kuma ko me za su gani a jikin mace, ba za su ji sha'awa ba. To wannan ɗaya ne daga cikin raunin mazakuta. To kamar yadda ne na ambata dai a farko, kuma da abubuwan da hanyar mutum yadda zai iya magance shi, da kuma abubuwan da ake buƙata mutum su rinƙa ci, irin kalar kayan abincin da zai riƙa ci domin ya magance wannan matsalar. To amma sai dai kuma kar ku manta, saurin kawowa daban, raunin azzakari daban. Wa'innan bayanin da na yi na farko da na biyu da na uku su ne alamomi na raunin azzakari. To me za ka yi domin ka magance su? Da farko ana so ka samu dabino kamar guda 13 ko guda 15. Idan ka wanke shi, sai ka jiƙa shi a cikin ruwa, ka zuba ruwan ya sha kan dabinon. Ka bar shi ya kamar awa 3 a jiƙe. Idan ya yi awa 3 a jiƙe, sai ka samu wannan dabinon ka cire mishi ƙwallayen ciki. Idan kana so za ka iya dame shi ka shanye shi haka, in kuma kana so za ka iya tattaune shi ba tare da ka dama shi da ruwan ba, sai ka ci shi. Insha Allahu kuma ana so kai ka ci shi kafin ka ci komai da safe. Misali, da safe in ka tashi kafin ka karya ana so ka ci shi. In ka ci shi kamar na tsawon minti 10 ko minti 20, sannan sai ka ci abinci na karin safe. Sannan kuma abu na biyu da ake buƙata, ana son mutum ya samu ƙwai guda biyu, sannan ya samu garin habbatus sauda cokali ɗaya, a karkaɗa mishi shi, a ɗan sa gishiri kaɗan, a soya mishi shi sama-sama kar ya ƙone, sannan mutum ya cinye. Shi ma wannan haɗin ana cin shi da safe kafin a ci komai, kuma insha Allahu yana taimakawa gurin warakar mazakuta. Na biyu, abu na uku kai zan ce, abu na uku shine kankana. Ana so mutum ya rinƙa shan kankana, amma ka tabbatar idan za ka sha kana jin yunwa, lokacin da kake jin yunwa ake so ka sha. Ka samu kankanar ka mai kyau kamar ƙwallo ɗaya, ka zauna ka shanye ta har wannan farin soson ake buƙata mutum ya cinye shi. Mutum ya zauna kamar na tsawon minti 10 a zaune. Ka cika cikinka da wannan kankanar, to in ya so daga baya sai ka ci abinci, amma kar ka ci abinci sannan ka zo ka sha kankana. An fi so ka sha kankanar ne ka ƙoshi, sannan sai ka ci abinci. Shi kuma sannan ma wannan haɗin yana da amfani kamar misali irin kafin ka je iyalinka kamar da minti 30 haka, irin ka dai ci abincin dare, ma'ana ka ji irin dai ana so dai idan dai lokacin dai kana dai jin yunwa, ko da daddare ne kana jin yunwa, sannan ka sha wannan kankanar kafin ka je ma iyalinka da minti 30 ko minti 20. To insha Allahu ana samun amfanuwa kuma ana samun lafiya insha Allahu, kuma za a ga canji akan larurar da take damun mutum. Ko da a ce ma lafiyanka ƙalau, shi ma wannan abubuwan yana taimakawa gurin ƙara ƙarfin mazakuta. Abu na huɗu shine ayaba. Ayaba ita ma wata sinadari ne da take ƙara kuzarin ɗa namiji.
Shi ma kamar kankana, ana so ka ci ta kafin ka ci abinci. In ya so idan ka ci abincin, kamar ka ci ta da minti 30 sannan sai ka ci abincin. Ka ci kamar guda biyu kullum da daddare. Kullum da daddare kafin ka ci abinci ana so ka ci guda biyu. Insha Allahu shi ma yana taimakawa gurin ƙara ƙarfin mazakuta. Sannan abu na biyar, abin da ake so, man kanumfari. Ana so namiji ya riƙa amfani da man kanumfari kafin ya je ma iyalin shi, irin saura minti 30 ɗin ya je ma iyalin shi, sai ya shafa wannan man akan azzakarin shi. Insha Allahu zai ƙara ma namiji ƙarfi kuma zai ba shi ƙwarin gwiwa insha Allahu da yarda Allah, kuma za a samu warakar cutar da ake fama da shi. Abu na shida shine namijin goro. Namijin goro shi ma ko ba ka da wani larura ana son namiji ya riƙa cin namijin goro saboda sinadaran da ke tattare da shi yana ƙara ƙarfin mazakuta, yana ƙara wa namiji lafiya a tattare da shi. Saboda akwai sinadaran da suke ƙara ƙarfin mazakutar ɗa namiji. Aƙalla a rana ka ci kamar sau biyu, ka ci guda biyu da safe, ka ci guda biyu da yamma. Insha Allahu ana samun lafiya, kuma sannan idan ma mutum bai da lafiya yana iya amfani da wa'innan namijin goron, kuma insha Allahu ana samun waraka. Kuma sannan ko kana da lafiya, cin namijin goro yana da mahimmanci sosai a tattare da ɗa namiji. Sannan abin da zan faɗa na gaba shine a guji shan magunguna irin na Turawa na ƙara ƙarfin maza. To a guji amfani da su, domin in dai har ba likita ba ne ya baka magani na kan cewa irin kana fama da wannan matsalar, to a guji siyan irin magungunan nan barkatai a gurin mutane na bature ana sha. Domin na wannan abubuwan da na faɗan muku, in dai har mutum ya lazimci cin su yana amfani da shi, insha Allahu wannan larurar da yake fama da ita insha Allahu za ta kau. Idan wannan ne karonku na farko a wannan channel ɗin nawa, ku danna min subscribe, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa ta yanda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora shirina. Na gode. Kar ku manta ku rinƙa sharing group group ta yanda sauran 'yan uwana su ma za su rinƙa amfana da shi.